Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Tanimu Auwalu mai Tamim TechTube. A yau za mu nuna muku abin da ya kamata ka mallaka kafin ka fara video editing. Saboda mutane suna son su dinga ɗaukan bidiyo kamar professional, amma ba su da kayan aikin da ya kamata su mallaka. To, da farko abin da ake bukata ka mallaka, za ka je ka samu wani abu da shi ake kiransa tripod. Za ka samu shi wannan tripod da kuke gani, za ka ɗora shi, shi nan a nan ake sa waya, za ka sa waya a cikin shi, ka ajiye shi a kan bench, ko kuma ka rike shi a hannu ka dinga video recording. Sannan abu na biyu kuma, za ka je ka samu wani abu da shi da ake ce masa shi ma live stream, tripod live stream. Tripod live stream yana da fitila, yana da wajen sa power bank, wani kuma yana da socket wanda zaka jona da wutan NEPA. Sannan kuma zaka samu abu na uku, zaka samu abin da ake cewa mic. To, shi wannan mic sunan shi mobile mic. Shi waya ake jona, ba wai irin na masallaci ba wanda ake ɗaukan kiran sallah. To, idan ka samu wannan, Allah da sai kuma abin da ya zama uwa uba, in kana da location ko kuma kana da studio ko kana da wani gude wanda zaka iya ɗaukan bidiyon ka mai kyau, zaka iya yi. In ko baka da shi, zaka iya amfani da green screen. Wani kyalle ne gashi nan a bayana da kuke gani, zaka sa shi a bayan ka, ka je ka kai editing, ka cire shi, ka canja background. To, yana abubuwan in ka mallake su, zaka iya ɗaukan bidiyo mai kyau professionally, sannan kuma a gan shi normal, ba wai irin wanda ake ɗauka babu haske, ba lightning da sauransu ba. Idan yau ka fara shigowa wannan channel ɗin namu, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da kai da zarar mu ɗora sabon abu. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin mu nuna muku irin equipment ɗin, kayayyakin da ya kamata mutum ya mallaka kafin ya fara video editing, musamman masu YouTube ko kuma masu irin TikTok ko masu yin Instagram, domin ana buƙatar a ga bidiyon ka clean, mai kyau. Wannan ta nan ne za ka ga mutane suna sauraron bidiyon ka, sun san cewa ka san me kake kuma ka iya aiki. Mun gode, ni ne naku Tamim TechTube. Yauwa, da farko za ka samu wannan abin da ake ce masa tripod. Shi wannan tripod da kuke gani shine wannan. Wannan zai haska ma wuta. Yauwa, idan ko ba wannan ba, za ka samu wannan, misali wannan wanda za ka iya ajiyewa a kan benci ko kuma za ka iya ɗaura shi a jikin wani abu haka. Shi wannan shine ake cewa zebra tripod. Shi kuma wannan tripod namu wanda muke amfani da shi, tripod ne wanda ake so shi a Amazon da sauransu. Za ku ga yadda yake caccanja wuta da sauransu. Alal misali, wannan shine. Sannan kuma ga inda za ka ɗaura wayarka a nan. Yauwa, za ka sa wayarka a nan ka saita shi. Yauwa, in kuka saita shi, shine wanda ga kuma makunnarsa wata za ta iya kashewa ko ta canja kala da sauransu. Ana ragewa kuma ana ƙara. Shi wannan tripod da shi dai ake ɗauka. Wannan kuma koren ƙyalle da kuka ga, ƙyalle ne wanda za ka ɗaura shi domin yin video editing. Wannan dai tripod yana da kyau mutum ya mallake shi. Idan kuma yana so, zai iya yin order a Amazon, zai iya order a eBay da AliExpress ko a Konga. Duk idan kuka yi searching za ku same shi. Sannan akwai kuma wannan mic. Yana da kyau shi ma mic ka mallake shi da sauransu. Idan ka mallaki mic, to shine zai baka damar yin recording, ka ɗauki sound da sauransu. Kamar yadda dai kuke gani, wannan su ne nan abubuwan da ake tanada. Za ka tanadi mic, za ka tanadi tripod da sauransu. To, ta wannan green background kuma da shi ake cire background. Mun gode, ku kasance da mu domin ku ga nan gaba. Shi ko tripod yana aiki da power bank. Mun gode.